Amma baka da Wallahi baka da kuɗi.
Eh, shegen ƙauye.
Eh, kamar ya?
Amma dai ka ko jaki ne kai ka daga kan.
Kwarai.
Eh, to ai ko mota ɓangaren ta daban.
To ai Ibro ya daga fuskan ne ba kyau.
na wannan Ba jero ku rufe hanya ga baki ɗaya, hanyar uban ku ce nan. Layi na nake bi. Eh.
Allah na tuba.
Ai da sai ku bi wannan layin in gaskiya ku.
Ana taga a ɗaki, shi a baki yake.
Eh. Kuma ana riƙon sahani, kai ka sahani a hannu, kai ka riƙe shi a baki ko?
Kai. To.
To kuna da magana dan Kan hanya ne.
A'a. Kai dai gyara dai kawai.
Kamar ya?
Ba haka ba za mu gyara.
Me za ku gyara?
Wallahi za mu
Allah ka gyara halin Alƙur'an ka gyara halin.
bai gyara ba. Allah ya
Mu wannan gemun ba zai ba mu
Wanda duk bai gyara ba ya ci manufar ubansa. Allah ya tsina wanda ma ya gyara din.
Da.
Na gyara. To idan na biyo wannan layin, layin ku ne kun sai ko kuwa?
To amma in ba layin mu ba ne, ai ka riƙa kula a wajen tafiyan.
To na rinka kula.
Yawwa.
Ku abin da kuke hirga a garin nan ke da ku ku gyara ba, har ku za ku faɗa abu. Kun girma, kun manyanta, kun isa ku gaya kowa. Amma rakaɓe rakaɓe ba ku daina ba. Duk garin nan yi ake da ku, babu wanda bai san abin tsayin da kuke hirga ba. An rasa wanda zai fito ya gaya
ba. Wanda ka ji an yi da shi ya isa ne.
To.
Kwarai kuwa.
Ku kuwa ka aikin ku kun isa.
Mun isa ne.
Kun isa.
Kuma mun isa ne.
To.
In kai ba wani ba ne, a zagi mutsiyaci mu. A zagi
Kaga kai ba a yi da kai. Tunda kai ba Komai komai ba ne.
Kai waye? Kai tsoron ɗan sano?
To. Amma
Kai wa zai da kai tsoho?
Ni wa zai da ni?
Kai katin nan makatu baka ba da ajiya ba, a baka ajiya ba, baka ba mutane.
Dalla barka
To.
Duk wanda zaka gaya ma ka gaya mai. Allah mu a shirin ta kwana ne don
Shego ga ya tsiya.
To.
Ga kanan gayyan na ayyan.
Ana ganin ku a fuska kamar na kirki.
To.
Amma ga baki ɗaya kun tattare ka.
Amma ai
Uban waye a kai wa gyatu masa a tafai ɗinka.
Shi ne.
Shi ne kai gyatu barka ba ka a tafar daga barka shi kenan ka ɗauke ka raba ta da shi.
To amma Amma ba mutuwa aka yi na sacin da kafani ba ko?
Amma mata da kayan ta mun.
A tamfar gyatu mata na ɗauka, ba mutuwa aka yi na sacin da kafani ba. Kuma ya ɗauki labulen kakarsa ya ɗinka. Ai gwara ni a tamfar ta baba ta yana da gadonta. Amma a duba ƙulu, a duba ƙulu, a duba ƙulu. Eh, labulen kakarka ka ɗauka aka yi babban riga da ciki da wando. Eh? A duba ƙulu, a duba ƙulu.
A duba.
An ji tasa mai sauƙi ce. Tasa mai sauƙi ce. Amma mu dai duk ya dai iyayen mu suna fita unguwa. Shi fage ta masa saboda rahin kyau ko unguwa ba ta zuwa.
Ya.
Zo mu tafi da Allah.
Allah.
Amma kai ƙulu, kai da ba za ka faɗa ka ba.
Dube
Wallahi ba, wallahi kai ba za ka faɗa ka ba.
Gaba ɗaya su shorido ne da kai.
Eh.
Allah ku.
Kai kuma sufar ka tafi da ba daga ido muke.
Je ka da Allah.
Yanzu wannan biyar ƙulu, kai yanzu inda mace ce ma kai auren ka dai dangi wallahi.
Salamu alaikum ke.
Amma alaikum salam. Sani mai gida.
Yawwa. Yawwa. A bashi, bashi, bashi.
Ka zauna mana.
Allah na riga na zauna.
Ban gane ba yau ko da biyu ka shigo gidan ne.
Da 15 ne.
To. An sai ka faɗa mu.
Na ce da 15 ne.
Me ya zafi? Eh? Abin da baka taɓa yi ba yau ka zubo min ka shigo min gida da faɗa? An bata maka rai ma ne mai gida, an sai ka yi mun bayani ko? Ko dan dai an ce doki mai baki ya fi gudu mai gida.
To. Na ce to.
To. Yanzu mai gida, dan Allah dan Annabi, ana cikin zaman lafiya.
Eh.
Yanzu zaman mata da miji ma da ake na marmari, mai gida, idan ka fita baka dawo min gidan nan da wuri.
Eh.
Kai kenan kullum sai sawu ya ɗauke sai ka ce wani sabon barawo?
Eh.
Eh, abin da baka taba yi ba mai gida, dan Allah dan Annabi mai gida, ban gane ba.
Kar in je in nema sai in zauna. Sai in mutum bai miƙe ba inda kike dan fareriyan nan mutum ya zai da ke. Ya? Ke wallahi ke to shinkafa ba ci da ke zai ba. Ko? Ko sai in ta zaune. Ke bari ki ji. Mata fa ba mahaifiya ba ce, dan ni na ga za ki takura min. Allah ni ban yi sa Allah dan garma ba.
Ni wallahi ba ta ne zan takura maka ba mai gida.
Allah To.
Kana ji ko?
Eh.
Ai dama ni ba ta ne ka zauna a gida da rana ba. Ai dama duk dai namijin kirki daga an ci an riga an shafa fatiya na sallan asubahi ya dan karya. Dama kyansa ya fita. Amma kuma daga an ci ai sallan magariba ai sai ka dawo gida kuma sai a zauna a tattauna.
Eh. Au.
Sannan da ka fita ka bar gida ai baya ba ta da kaɗan ka samu da yake faruwa a gida.
Dama haka ki ɗauken ashe. Ba namijin kirki ne ba ni, na zama namijin banza, ko? Ke ki ɗauke ni dattijan. Kai, dan ƙari. Iya, dama abin da ki ɗauke ni kenan, ni in je ina ta ƙoƙarin samu abin da za a ci, ashe kin ɗauken sakarai. Ni ga wawa, ko? Ɗan gidan Salamatu, ni sai dan ɗebo in kawo. Ai ya kamata ma tsakanin ni da ke cuɗanye ne cuɗanye ka. Ki riƙa zuwa gidanku ke ma kina nemuwa, Allah ba zan ci da ke ni kaɗai ba.
Kai da ka ciwo mai daidai, ai dama ai mai gida, ai ni dama san da zaka auro ni a gidan iyayena ce aka yi ka zo mu riƙa yi cuɗe ni cuɗe ka ni da su ni da kai. Ai iyayena ba za su taɓa sayar da akuya ta da tana goga musu danga ba. Kai dai kawai maimakon ka fito hanya kawai da rai ka fito hanya ka faɗa mishi ai na ji abin da kake a cikin gari, Salamatin da ka faɗa ai dama baban zamani ba, dama an faɗa ma ce ka ajiye wata tsohuwar kilaki a cikin gari ita kake huda a kunne.
In ta tsinke za ta je mana.
To wallahi tallahi ko ni ko ita zaka zaɓi ɗaya. Da wani batan da ai abin da ya ga farkon san da ka auro ni ba haka kake mun ba.
Kar Allah In kin ga zaman bai miki ba ki je gidanku mana.
Sai da ranar tsaka tukuna tsaro.
Ki je gidanku, Allah in kin ga zaman bai miki ba ki taki tafi gidanku. Ni in kika ba ai sauƙi na samu. Allah kuwa ni aiki suka dora mun. Wannan dan kareriyar mata Allah in ba ni ba ni kai ina.
Sauki ka samu ko ni ke
Allah Muhammadu mai salatu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da mata.
Malam Baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau kai kaɗai ne.
Lafiya
Lafiya lafiya. Ya girma da guri.
Ya yara?
Lafiya lau, yara kalau. Wallahi sai dai kaniyar gari. Wallahi ta yau ta fita jiya, ta jiya ta fita ya karance ga ta nan dai kullum za ki ƙara gaba.
Allah ya rufa.
Amin dan Allah.
Allah ya rufa mana.
Amin dan
Salamu alaikum. Alaikum assalam.
Malam ba. Salamu alaikum. Na gaji.
Ya ɗalibai?
Ɗalibai suna nan ana ta fama da su.
Allah ya mana jagora.
Amin amin.
Arama ina son ganka. Tun kwanaki kuma akwai yar magana da take baki na.
Haka.
To ina so na same ka ne maka bayani, ka san yau mutum ake kiwo ba dabba ba.
Haka ne.
Saboda kar mutane su ga cewar kamar ko kyama ce ko kuma a'a dai da wata tsakaninmu da wayannan bayan Allah. Kai dai kai ne wakilin unguwa, duk dai da cewa ɗayan dai unguwar kai yake ɗayan shigowa yake. Tun da Ibro ai unguwar ku ɗaya.
A Ibro ai kusan makoci na ne ma.
To na'am. To don Allah ya kamata ka rinka yi musu wa'azi tun kafin ma dai su fara ji za su kai su ji abin da suke a garin nan bai dace ba. A ce kullum a tare hanya mace da ta aure da wacce ba ta aure ba, duk wacce ta yake da shi da dan mazan na kulu sai a canja murya a rinka kwala mata kira, bai dace ba wallahi.
Wato malam ba. Ka ga maganar nan ta Ibro da Kulu?
Eh.
Abin nan ne tun ba na yarda da shi ma na fara yarda da shi. Saboda maganganun nan sun gama gari.
Alhamdulillah.
Wannan ya ce Ibro, wannan ya ce Kulu. Da ni ina zargin ma kamar irin hasada ce ta mutane. Ka san mutane ba sa rabuwa da hasada. To amma abin nan hakika ya yi yawa, akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin.
Arama. Arama.
Naka.
Ban kaɗi hanzarinka ba.
Yau ita rayuwar duniya, wanda ya abin alheri ma ba ɓuya yake ba balle na tsiya.
Haka ne.
Kuma yanzu mutum ake kiwo fa ba dabba ba.
Haka.
Labarin nan nasu fa gaba ɗaya kusan rabin garin nan ya riga ya sani. Wannan al'amari nasu idan suna neman shiri sai mu taya ku addu'a Allah ya shirye su. Idan kuma ba sa neman shiri sai mu ce Allah ya tona musu asiri. Amma ya ka gani a ran ma ko na ya
Abin da ko akwai wani hadisi da yake cewa kan ra'i yar'a haula hima yushaku an yartafi.
Allahu akbar.
In ga mutum yana zagawa, ina zaga haramun, ina zaga haramun, to ya kusa ya fada ba. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kada wala taqrabu zina innahu kana fahiyatan wa maqtan akbar.
Allahu
Ku kusa da zina ba, Allah ba ta yi ka ai zina ba, a'a kada ai kusa da zina.
Ba ma kar ma ai ba.
Haka.
Da kiyaye mu. Da kiyaye mu albarka
Shi sa tun shi sa nake ce muku da ban yadda da abubuwan da ake faɗa ba. Amma saboda yadda wancan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ce duk gari fa.
To ai yaran ma saboda a bayan gari gidana yake. Me kike ga takarda suke ni ina ji.
Sai mai addu'a kawai.
Kike ga takarda suke kaga kan kwanan nan Allah sun mai da ta kamar dan.
Akwai wani dakali da kulu mai da shi yadda ka san sana'a yake a gurin nan.
Eh.
Kuma babbar turba Eh, yadda ka san ko sana'a haka kulu mai da dakalin nan.
Dakalin ƙofar gidan babu zuwa.
Ni na wuce shi wani lokaci ɗaga mu hannu lokacin ko magana ma ba zai mun ba.
Allah ya sauke. Mu yi musu addu'a Allah.
Aramma. Aramma. Sai ranar da aka ce na rufe ɗaya a ƙofar gida.
Kai ba za su kamu ba kake saka.
Sai dai uwarsa ta haifa.
Ba za su kamu ba.
Allah nake gaya ma. Wallahi sai dai dan ku na ɗauko ita na rinka narkar mutum kenan. Na rinka narkar wallahi.
Ba fa za su kamu ba bawa. Shi fa mugu fa dabara ce da shi.
Allah zai tona musu asiri kuwa. Allah ba zai bar su ba wallahi.
A ce Allah ya ka.
Wato kin gane ko?
Ina jin ka mai gida.
Garin nan al'amarin garin nan ya lalace. A ce motsi kaɗan ka ji can musamman dai mutum biyun nan.
Wa fa?
A ce mutane ba ku da aiki sai dai in matan wani ta zo za ta wuce ku nuna ta da baki ko a yi mata ɗan kira. Ibro da kulu. Wannan ai rashin mutunci ne. Ba su da aiki yanzu a garin nan. Fara ce ta wuce, baka ce ta wuce, ja ce, shikenan. A maƙe murya a yi mata ɗan kira.
Ban gane ba mai gida, ka fahimtar da ni. Wai nishin mai gida labari kake ji ko kuma ka gane mai idan ka ne?
Aisha kenan duk biyun gaba ɗaya. Duk biyun gaba ɗaya.
Ka gani kuma ka ji.
Na ji na gani, kin san ko? Labari bai kai ka ji abu ba ko ka gani da idonka. Lokacin da Allah ya ce da Annabi Musa ya tafi ya munajati da shi na kwana 40. Ya gana da Allah na kwana 40, kina ji na? Sai aka kai masa labari cewa ga su Musa Samiri can suna bautar ɗan maraƙi. Lokacin Annabi Musa hankalinsa bai tashi ba sosai. Amma lokacin da ya taho daga munajati ya zo ya tadda su Musa Samiri suna bautar ɗan maraƙi, a saƙon Allah ma da ya bashi ya yadda shi. Shi ta aka ce ka ga abu da ido ya faɗa baka labari. Wannan na ji na an ban labari na gani da ido. To shi ta ke ga na gurin na rasa cewa ɓarawo a hannun mata. To ni tunani na ma ya kusa ƙarewa. Kuma abin da yake sa ni wani lokaci nake sanyi sanyi. Saboda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka aka ce da Annabi sallallahu alaihi shi kansa. Ce da ma'aiki shi kansa. Ka yi kira zuwa tafarkin Ubangijinka da kyakkyawan hanya da hikima, wato da dabaru. Ba haka ake fitowa mutane ga iri-iri ba dan suna laifi a ce ku zo sai kun daina laifi da ƙarfin tsiya. Ba haka tsarin yake ba. Ana bin mutane ne a hankali. To shi sa abin ga ya muni kiki kaka. Kuma abin nan na faɗi ɗaya, na faɗi biyu. Inda kika san me ake cewa ɗin nan ne, inda kika san kore. Haka mutanen nan suke.
To ni dai gaskiya mai gida ni sakacin ka na gani mai gida wa'annan mutanen ka ne, me zai hana ka kira su kai musu magana, kai musu faɗa mai gida?
Aisha ina gaya miki na faɗa na faɗa. Amma ba gajiya za a yi ba. Tunda aikin Allah ba a gajiya da shi. Ko da ke aikin Allah wahala ne da shi, amma ba kuma a gajiyawa da aikin Allah, bai kamata kuma a gajiya din ba.
Kuma Sa'adu Zungur yana faɗa, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Haka Sa'adu Zungur ya faɗi a cikin wani littafin. Saboda haka ba ke ma kina da laifi. Ai mata Ibro kawai.
Gida, ni ba yanzu ka zo kake gaya min zancen ba, ni na san da zancen.
Haba da zancen, haba Aisha, zancen nan ko na kabari har kin sa ma ina faɗan sunan dandali.
Wato na zama Aisha ke da yanzu.
Iya, to wancan ba sunan dandali ba ne? Eh, ai wancan sunan dandali ne. Kin gane ko?
Mai gida.
Na'am.
Da Allah, abin da nake so na tambaye ka. Wannan gantalin yawon da kake yi a kullum, me kake siyarwa? Ka duba ka gani, kayan ɗaki gaba ɗaya duk sun ƙare. Har ya kai na fara ɓallar gadaje na ina siyarwa. Kai kana fita, idan ka fita ba za ka dawo ba sai yamma. Ban ga abin da kake shigowa da shi ba, in ka fita sai kake yi.
Wannan tuhumar sake aka ki tambaye ni ko kuwa a ke kika kakalo?
Ai ya zama dole mace ta tambayi mijinta inda yake tafiya.
To, ko an zo an gaya miki wata magana ina yin wani abu a gari.
To sana'a mi kake in ka fita?
Sata nake.
Ne?
Nace sata nake.
Sata kake? Ai inda kana sata da ni zan ga jikina.
To kuma kin tun da dai baki taba ji an kama ni da kayan wani ba. Sai ki bani. Ko ku ni shikenan zauna a gidan ƙare.
To ai ni zan kare a gidan.
To.
Ni yanzu na zo na yi maka magana, ba abin da za ka saka min da shi sai bakar magana.
To.
Ba zan faɗi gaskiya ba?
Saboda kin kai suna na in wayan ki kun tukuru na ki.
Ba zancen wani kun.
Allah. Na ga miki nace ni ba zan yi kiɗa ba. Ban yi ba, ban da muryar waƙa. To ba shi dai ba.
Ai waƙa
Shi kenan yanzu da abin da nake yi a waje sai na zo na ga miki. Ko kuma an zan fita sai na zo na yi tikiti. Na ce miki zan je in yi kaza. Saboda ke ce ni. Kin auro ni. Ko?
Ai dole ne namiji idan zai fita ya gaya mata shi inda zai tafi.
To.
Kawai mai gida, ina ƙyale ka ne saboda daraja aure kawai.
Kuma ni kin ga Allah ido na zai rufe, ba na ganin wannan.
To.
Billahi lazi. Haba.
Lalle mai gida ka ci abinci.
To. Ai tsiyar ka aure mai wake da shinkafa ke. Mai sai da wake da shinkafa ke.
Wake da shinkafa ai sana'a ne.
Eh.
Haka aka gani aka ce ana so.
Sana'a Eh. Kai. Ke ma kin fara koyon rahin kunyar kwanan nan, wuyan ki yayi kauri. Kin iya faɗar magana ko?
Na dai gane salonka.
To.
Ka ji an ci dama borin kunya.
Taban mal kunya.
To da hauka ake.
Mene na kunya?
A duk ai ka sani. Ko da namiji ya fita ya je ya mata shi.
October, with the School of Remedial Studies request 301.4 million naira for its recurrent and overhead costs.
Ba ni da magana ta ki gwara wannan rediyon.
To saboda ni?
Saboda haka ta fi mun amfani.
Sai an fasa rediyon yanzu.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Yaya?
Ya.
Yaya, lafiya?
Eh, kai.
Me ya koro ka da Allah mai gida? Ban gane ba mai gida. Dan Allah, da wa kuka yi fada?
Wa ya Rasul. Ya.
Fada kuka yi da wani?
Mutum uku na buge cikin gari, dan Allah ki shiru. Sarki ya sa a kamo ni. Dan Allah dan Annabi ki shiru.
A tsaya mai gida.
Ya.
Ka ga an ce dai mata mutum da ya kabarinsa.
Eh.
Ba abin da zaka ɓoye mai gida, ko dan hali kayo ne.
Wani irin dan hali? Barawo ne ni, barawo ne ni, wani irin dan hali?
To na ga ka fita da kayanka a jiki yanzu ka dawo da gajeren wando.
Ba dangarama, wani irin dan hali? Ya.
To ko kwartanci kayo?
Ba na.
Ko kwartanci kayo?
A ba ni, kin ga na gada ni, kin ga na gada ni. Yawwa, ke dai kawai ki shiru, ta asa na yi. Ni ma dai daga magana kawai shi ke dan daga magana. Ya.
Kai mai gida, dan Allah dan Allah ka faɗa min gaskiya. In wani ne ya koro ka, ka faɗa min in ji in tare maka.
Ba haka bane. Wallahi tallahi, kin gane ko? Wato magana ce ta tada magana. Ni ba na san a riƙa tarihi irin wannan. Sai rai ne ya ƙara ɓaci. Kin gane? To shine da rai ne ya ɓaci na miƙe na bugi mutum uku.
Ɗaya dai an ɗora shi a baro ko asibiti sa kai shi ko a aka yi. To.
Allah da annabi, ba dai a ciki suka buge ka ba ko? Mai gida, dan Allah da annabi ka faɗa mun gaskiya. Na ga kana waiwai, kana waiwai. Anya mai gida kana da gaskiya kuwa? An dai wallahi mara gaskiya haka yake.
Ba haka ba ne, ba haka ba.
A ciki suka dake ka?
A wayo. Na yi mutum ɗaya ne ɗan mun wata ƴan naushi a nan.
Allah Sani mai gida, zauna.
Wayo Allah. Wayo.
Zauna daga nan.
Ibro,
Sannu.
Me kike ana?
Ye?
Na ce me kike ana?
Ban fahimci abin da kake nufi.
Baka fahimta ba ko ban gane abin da yasa kike zaune a nan kan layin mu ba. Shine nake tambayar ki. Me kike yi a nan? Me kike yi a nan nashe?
Me nake yi a nan?
Eh. Nan layin ku ne?
To, nan gidanka ne?
Nan da kwararan mu ne.
To, kwararan ku ne.
Eh.
Akwai wanda ya sai hana wani
Wallahi mun isa. Wallahi mun isa, mun kafa doka.
To.
Mu wannan lalata ba za ki zo mana layi ki za ki mana iskanshi irin da iskanshin da kuke a garin nan ba zai yiwu ba. Haramu.
To, ne kenan.
kuma kadi ba Na she rena, wallahi rena mai renuma. Ki kiyaye nin kiyaye ki tun da wuri.
Min ba?
Eh.
Min ne dan iska da ko Min ba?
Ni hakika zahiri. Eh. To iska shi ne kai di.
To an ba?
Eh.
Buhun ubaka.
Amma ke baki da mutunci wallahi.
To.
Inda mutunci wallahi ba za ki zage ni ba.
Wallahi kuwa.
Na fa laifi kika fa. Ni fa wallahi dan haɗu da ke Allah gwara kai ni kai. Don Allah don Annabi Ibro ki tashi wallahi nan.
Na kai yaushe ka zo, yaushe ka zama dan gari? Yaushe ka shigo garin?
To gori za a
Da garin mu shi kenan, saboda ka shigo kwanan nan hada wani kan zauna nan.
Wallahi gori ya tashi. Aikin banza masu gorin gari.
Kai wa
To garin ina da na yawa ina wuro. Na da. Wato garin ba baki mai sheshe.
Ya?
Eh. Ai bakin ne suke tona muku asiri. To kuke ku samu yan gari su rufa muku asiri, baki suna tona muku asiri.
To.
Shashashu. Mai ba mu sani ba. Ni dai na shaki bannan layin don Allah don Annabi.
A nan fa ba layin ka ba ne.
Na ce layin mu ne na.
Layin ku ne.
To.
Layin akwai wanda shikenan ka ba wani.
Mu fa mun kafa doka nake miki. In kuma kinki Allah zan sai Allah da kori da baka.
Na kin tashi.
Ka ki ka tashi?
Eh.
Ka tashi ka tafi.
Yes.
Tashi ka tafi.
Sai a taimakon Allah, taimakon ne.
Eh, na yadda. Wallahi. Ai, kun da kori kado. Ni ya haɓara zana na yi fa.
Bai shinkafa?
Motar Dangote za ka kirawo. Nake motar Dangote za ka kirawo. Da kake yi nan?
Shinkafa na zo.
Shinkafa sai ka bi ƙofar gida nan za ka kira mai shinkafa? Mara mutunci.
Nan ba bakin titi ba ne?
Tsakiyar titi ne.
Na ce ba bakin titi ba ne? Kin naka billahi allazi la ila kai ƙarya kake Allah kwa. Me kake nufi?
Tabarman kunya da hauka ake naɗe ta, amma wannan ba za ta naɗu ba.
Ban gane Ma?
Ko ne da ce ba za ta naɗu ba. Allah sai ranka ya ɓaci.
Tabarman kunya ba.
Duk iskancin da kuke a gari idan wasu ba su sani ba, mu mun sani.
To me za ka Me za ka?
Me ika haka nan ƙofar
Na zo sayan shinkafa ne.
Na matata tana dafa shinkafa?
Oho. To ayyo.
Matata tana dafa shinkafa.
Ai shinkafa ma jari ce. Kuma ku ba ku da jari, kai kana da jarin da za a yi shinkafa gidanka?
Eh, lalle wuyan ka ya Wallahi mara kunya wuyan sa ya kauri.
Sakarai ma irin ka. Kai dan banza, kai dan an ƙyale ka ma. In Allah tsine ma duk abin da za ka yi. Kai dan banza, kai dan wani.
Tururuwa ta yi wannan ballantana ta yi gido ballantana na
Da ka bar riganka saboda ka in wahal da kai. Allah ku.
Wani gobe wace ka zo ƙofar gida na ka zauna ba za ka zauna ba.
To.
Mai ka haka nan ƙofar gidan. Mai ka haka nan ƙofar gidan.
Na ka sake ni ko umari. Allah kuwa. Allah
Dan girman ubanka ka bare ni.
Ka sace Sake ni.
Da kunci mare ni. Na kare ma mare ni.
Sake ni. In na mare ka me za ka yi?
Mare ni.
In na mare ka me za ka yi? An mare ka. Na ce me za ka yi? An mare ka. Kai ɗin banza, kai ɗin waje. Allah na mare ka. Duk wanda za ka gaya mai ka gaya mai. Kai ɗin banza sake. Sake. Ba faɗa kake so ba.
Ka zo ƙofar gida na magana kamar ni kamar na
Kai, kai, an mare ka, an mare, an mare ka. Kai ɗin banza, kai ɗin wani.
Mai kiro.
Waye kai?
Da na rufe makanta ba wallahi.
Kawai ka same ni bakin Ka same ni a ƙwar gida.
Ni kamara.
Kai na mara. Naka
Ka mun wando, ka ga mun wando.
Naka ba ni da kyau. Billahi ni ban da kyau.
Ko dodo ne kai ka
Billahi ni ban da kyau.
Ne ka haka
Ne. Allah zai bi a zauna gaba ɗaya.
Kan ƙofar gidan nan ka zo.
wa Ba. Sake ka saka.
Na ina Kar ka sake zuwa ƙofar gidan. Kar ka sake zuwa.
Kwar gidan to in na wannan kwar gidan na haya. Kwar gidan haya.
Na sake ka.
Kwar gidan haya.
Sake ni. Kan na sake.
Yaro ne yadda wannan.
A'a. Kai ina.
To.
Kai lambar ka ta fito.
To. Ni To za mu Ya.
Kai lambar ka ta fito. Jama'a sun san ka. Sun san ka, sun san sana'ar ka.
Eh, ba za ka tafi da ni ba.
Kwarai kuwa.
Kai ma sun fara shaida ka, gara ma mu haɗe mu haɗa kanmu. Allah kuwa. To yanzu wannan ba fulata ne ma har ya gane abin da kake ciki, balle na gari ya buro. Kwanan nan fa ya hauro. Kaga ka sa ta bace. Allah ta bace.
Zo mu tafi.
To.
A ce dan kuka.
Eh, yake ja ma uwa ta jifa.
Zama da madaukin kanwa.
Yake kawo farin kai.
To kai kan.
A kai.
Wannan abin bakin ciki ya ishe ni. In na je gidan buki a tuna na a baki. In na je gidan suna a tuna ni da baki. Ni wannan abu ya ishe ni. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma zai zo ya same ni a gida. Wannan abin bakin ciki gaskiya man yawa wallahi.
Gyara na zai.
Yau kuma da cewa aka shigo?
Gyara zai.
Saurara, akwai magana nake son gaya.
To.
Ina so in tambaye ka. Dan Allah dan Annabi mai gida, ka san aikin da kake aikatawa gari amma kake dinga tura ni gidan buki? In an yi suna ka ce na tafi. In an yi haihuwa, in an yi bikin aure ka ce in tafi. Duk irin na je mata ina zuwa sai a ce ai ga mata Ibro na, a dinga tuna na a baki. Dan Allah dan Annabi, wannan abun kunye ka bar shi. Haihuwa fa muke yi. Kai baka gudun ka ba mu ƴaƴanka abun kunya?
Kuma gaya miki aka hali na kenan, ana gaggaya miki a gidan biki da gidan suna ko?
Da baka yi ba ai da ba za.
Kuma ma haka ne ai tuwon kwalama ya fi daɗi.
To, tuwon kwalama ya fi daɗi. To Allah ya raba mu da wannan tuwon kwalama. In dai irin wannan ne, Allah ya raba mu da shi.
Kina nufin Allah ya sauwaƙe mu?
Eh, ya sauwaƙe maka abin da ya same ka.
Saboda ban da hankali.
Ah, da. Ni dai ban ce ba. Amma dai ka daidai na wannan tabi'a da kake.
To.
Billahi lazi da
To ko bature yana gajiya da shinkafa, ko bature yana gajiya da shinkafa.
To, shi Je ka nemi alkama, je ka nemi alkama.
Ballantana mu da muka
Da zan maka idan na yi sallar asuba, idan na roƙi Allah zan ce Ubangiji Allah shi yi ka. Kuma ya bani ƴaƴa kyakkyawa, ya bani shiryayyun ƴaƴa ba irin halinka ba.
Ni ba shiryayye ba ne.
Ah, daura da matsalar
To ina ne shirye ba shirye ba ki balle ni. Ko kuwa tunda ke mai halitta ta gwari ki sake shirya ni, shirya ni. Dan Allah dan Annabi shirya ni. Ina ne ya balle ko kuma ina ne imis?
Kuri gida ba? Kuri gida.
Wannan ban za magana wa.
Ka zo ka man bambam kari a gida. Amma in ka fita waje koro ka ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan mai gida.
Wato lamurrukan ƙasar nan sun sha. Yanzu gidana jiya haka aka kwana ba a yi. Anya lamarin nan ba akwai bincike ko ba a kai?
Talaka ya riƙa godiyar Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Ubangiji. Sannan kuma ka tuka shinkafa wa ka zo ka gaya.
Wannan gaskiya ne. Dan Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid.
Ga aya nan talaka.
Eh, in kun gode wa Allah Za mu ƙara muku akan abin da muka ba ku kurum. Idan ku kun kafirce wa ni'imar da muka yi muku kun raina, to azaba mai girma ce ga Allah. Sannan Annabi da kansa ya ce duk wanda ya gode kaɗan to zai gode mai yawa.
Ma ka katse masa hanzari. Idan ina da 5,000 ba wanda zai ji kansa. Amma duk ranar da ya sha shi ba iji ₦10 ce a jihunsa, to da fa ya riƙa cewa yau fa ba shi da kuɗi, ba shi da kaza kenan. A riƙa godiyar
Kuma ni ba wannan cuta ta fi ma damuna ba. Yadda mutane, yadda garin nan ya zama abin da ya zama, wai yanzu har leƙa gidajen mutane ake mutanen nan.
Kamanya.
Magana
Wai suwa kenan masu
kwartanci. Har leƙa sauran mutane ake.
Yau kuma wannan ai ba bakon abu ba ne. Abu ne wanda yake ba tun yau ba. An kwana biyu ana yin sa. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ya ma riga ya zama jikin mu a gurin.
Ya ku zamar wa jiki ta wajen ku. Amma mai leƙe-leƙe har ma ya san inda yake leƙa. Yanzu da ka leƙa ƙofar gidana, wanda ka je ka sami irin wubin nan da ake zuba bire da ka sa kanka a ciki, ya fi maka afuwa. Sun san inda suke leƙa haram ma.
Kai dai kai naka Allah ya sauke kawai.
Aran ma ƙyale ni na da Allah ya sauke.
Naka malam na gurin mai fariya aka cewa.
Akwai mataki.
Na ma ƙara samu.
Wannan yana da hanyoyin ɗaukar matakai.
Billahi da jikuwa. Duk kuma wanda ka
Idan kana da ɗan uwa a dangin ku mai leƙe-leƙe, dan Allah ba ka tura shi je ya leƙa.
Ai dan ka san
Allah ba mu alheri.
Amin aran ma Allah ba mu alheri.
Allah ba mu alheri.
Da leƙa gidan aran ma ni ba leƙa gidana ba. Idan kana da ɗan uwa ka tura shi.
Ka ce Allah dai ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu.
Ai da kiyawar Allah ga ma akwai hanyoyin ɗaukar mataki.
Wai ya gagara a mar wannan abu yadda abin da ya zama ruwan dare.
Tura ɗan uwanka mara sana'a da aka tuɓe shi daga aikin kotun. Sai ka tura shi je ya leƙa ka ga yadda zan da shi zan raga mar.
Ya aiki wannan ba a yi. Abin da ake zargin ba a yi.
Sai ya lale.
Kai ko ka ji an ce yana.
Ina jin tashi.
Yeho, yeho, yeho!
Naka baka gane.
Barawo, barawo, a ƙur'an buhun ubanka. Yeho!
Kai lafiya?
Yeho!
Naka ya kai gidan ka riƙa ihu.
Barawo ne ga shi daga cikin gidana.
Na fi barawo. Ina abin da mutane abin da yanzu ka faɗa yawa kana.
Barawo,
A da gafu ta mala. A da gafu ta mala.
Ni me zan gani haka?
Ko me aran ma ya gashi kun gani da idon.
Me
Da a waje ne masa ya ce
Baka gane
Naka?
Bai gane kai duk uban wa. Malam a taushi baka san.
A'a. Ai bayani komai yana son bayani.
To, yi masa kwata.
Yawwa.
Wannan gudu zai yi. Abin da yake faruwa a ramma. Wannan bawan Allah. Idan wasu ba su sani ba, wasu sun riga sun san sa a garin nan. Da shi da Ibro banda sakarci a garin nan. Su kira matar wannan, su waccan gyaran murya.
Wannan ba-
Kuma ni din wannan ba shi na farko ba a ramma, na taɓa riskarsa a sauran ƙofar gidana.
Alkazzaba ƙarya zagen Allah.
Yanzu ƙarya.
Ni dama abin da ya bani mamaki. Shi ba a zargin sa da sata, sai dai dan kira wa matan mutane. Abin da dai ake jawabi shine yakan iya su tsaya a hanya shi da Ibro suna yan murya ko su kira matan wannan. Irin wannan nauyin
An rasa abin da zan faɗa ne a rama, ai shi ma ɓarawan ne, ɓarawan matan ne, shi yasa ai ɓarawan ne.
Ba haka ba ne
Wato a rama. A can Tudun Malikawa shekaran jiya da daddare. Katakau wata bazawara suka sako ta a gaba suna yaki tana ni ba ruwana da ku katakau. Sai suka gani suka tiri sai suka kama ai ba wa kaza da kaza da kaza na ce abin da kuke a garin nan bai kyautu ba. Kuma ba kuna haihuwa kuma abin da kuka yi lallai komai daɗewa za a yi muku. Ko da hankalinku.
Dan ku Annabi ya ce duk wanda ya zina da yar wani sai an yi na yarsa ko a tsakiyar gidansa.
Wallahi malam ni ba ma abin da ya kawo ni.
Ya ai yanzu zargi ake Allah Allah
Abin da ya kawo ni. Na zo neman kautanniyan wanka ne. Mata ta ce ta haihu.
Ba zan gane ka ba buhun ubanka.
Da barkwar gidan kawai naka ya bar.
Kafin ya bar ƙofar gidan wallahi sai ya cire kayan jikinsa.
Dan Allah dan ya rasu da
Ba za ka cire wallahi zan mare ka. Cire.
Ko sai na taya ka ne haka na ga abin.
Ɗauko man sanda an ba zai ji duka da hannu ba.
Cire. Shege munafiki. Allah ya tona muku asiri.
Kuma wanda yake ma kamar aminin ka.
In kana da magana akan wannan ka je ka to bar mun ƙofar gida. Bar mun ƙofar gida. Da ba shi ba shi kire mu wannan. Wallahi to ta ba haka.
Dan annabi
Ka san girma ya Rasulullahi kake tabka iya shege a gari. Ayo abana. Matsiyaci mara fasali.
Kayan ma wannan kwarto da rahin kyau yake. Ka sa abin da za a yi? Wannan ka ajiye shi zai zama na shaida. Don in ka faɗa wani gun za a ce ƙarya ne, amma in ka zo da wannan ya aka hare suke aka Abin da za
kullum. Wanda ya gani a rama ya gani.
A mu kayan mu ne.
To na
Ya na ka san matakin da zaka ɗauka akan ta dan da haɗin baki.
Wayo, wayo. Kaga wannan ya zama Elizabeth. Ko cikin gida ba zan shiga da shi ba. Ma'ana min laifi, kayan laifi.
To.
Ko cikin gida ba zan shiga da shi ba. Ina da ma'ajiya cikin soro. Ban shiga da shi ba ma balle jikinta isan
To lallai ka fito mana da hikun da jama'a za su gani.
Na gode.
Allah ya rufa sirri.
Amma Na gode.
Allah ya kiyaye gaba. Kai Allah ya tsira kulu albarka amma.
Tun wofi marar mutunci.
Lafiya ka shigo kana zaɓe.
Cuta ce ba lafiya ba. Munafuka.
Me na yi kuma? Ba mai gida ne ba.
Ai da gani biri ya kamata mutum. Kuma wallahi tura ta kai bango in banda ina tunanin da hukuma a gari. Wallahi da abin da ban taɓa yi ba zan yi.
To yanzu
Saboda ba wanda ya sai kashe wani sai ubangijin da ya halicce shi. Kin ga yanzu gashi yau na ga dashi. Dama muna jin jita-jita. Ni da shi yake zuwa yake shigowa, ni da yake kin rufe ni kin mai da auren mu auren je kana yi ka yawa ya sirrin ku ya tonu. Uban me ka shi cikin soro nan?
Wane ne wai?
Ba san wallahi sai rarge ki. Haɗa wani wane ne?
To ni ban san hawa ba, ban san sauka ba, ka zo ka rufe ni da
Dangin ku na can turin ku mai dogon baki. Iyalin kwartaye. Ban sani ba ƙulu ko ƙurji buhun uban ku da ke da shi. Ƙulu.
Wallahi mai gida watakila ma barawo ne ya shigo gidan nan ka gan shi ka zo kana ta balbale.
Ya barawo ne. Ai shi kenan. Tunda barawo ne za ki ga barawo ganin idon ki. Na tura ta kai bango. Tunda ke inda mutunci yake da hanyar mutunci take baki bi ta ba, to sai ki ba hanyar rashin arziki. Dan na san in kin rabu da ni ma ba za ki samu rabin mijin aure ba. Gaba ɗaya wannan zancen sa ya bayyana a gari. Tunda su sun zama tantirai marasa mutunci, ba su da aikin yi, sai in sun ga wannan mace akan lungu sai karamar murya dare su bi duhu duk wanda haske yake baya nan, ba sa nan, ba sa neman rahama, ba sa neman
Ya ka ji wallahi ni ba ruwa na, ni ban san wani ya shigo gidan nan ba.
Gama jawabin ki.
Mai gida dan Allah ka ringa tunani in za ka yi abu.
To kwamfuta. Nace to kwamfuta.
Nace dan Allah dan Annabi mai gida Ni dai a gani na barawo ne ya shigo
Shine nace to kwamfuta. Ke barawo na za ki ga barawo ganin idon ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kin ga tunda nake wa mahaifinki abu ban taɓa masa gori ba. Shi sa mini mai yalan ballan. Kin ga wancan satin gero kwano nawa na bashi? 7. To kin ga wannan karan ne sai auna zai ƙara sanwa. Kin ganin kika tafi zai ƙara sanwa.
Duk abin ai Allah ka
Ba zan iya zama da ke ba wallahi. Wallahi ba zan iya zama da ke ba. Kin ga na rantse kuma musulmi ne ni. In kin je shi sa mini mai yalan ballan ki ce ba na gaishe shi na sake ki. Ba wani takarda yan koma ɗanki kuma zan nemi mai allaman ya biyo ki da su. Tashi kar ki gama kwartuwar wallahi sai in narke ki tunda na sake ki tashi ki tafi.
Dan Allah dan Annabi mai gida
Da ko ki da kake la.
Kar ki ɗauko komai, za a biyo ki da shi. Ya dira. Kina wani jijuwa da uba mutuniyar arziki, uwa ɗara ya shirin fitowa da ƙarami ya hango mage. Allah ba marshe kar ki taɓa na annoba da gamin shimfiɗar gidan na wannan ba da take ba. Na ɗaya mun. Annoba, Allah ya raba mu da sharrin annoba. Sai a tafi ta je a haɗu da su. Ki ce ni na sako ki. Alhamdulillah, Allah ya mun bala'i. Sai ki ce mun mana. Kai.
Ya.
Me wannan?
Magani.
Kuke sha?
Menene wannan?
Allah ce wani.
Ibro.
Na'am.
Ka mota na, ka mota na.
Ulu.
Ka mota na.
Ba ta abin.
Ya, barka dai.
Ka amma dai abin kunya ku ya isa. Ni da man neman ku na fito da ni.
To.
Abin ma ya wuce kan manya sai yan yara. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuna san arzikin ku ya dire duniya da alkiyama? Abin ma ya wuce kan manya sai kan waɗannan yara.
To malam, inda naka ba sai ka ɗauka ba cikin su.
Kullum.
Yanzu ku ba kwa jin kunyar Allah?
Da yake ma taɓa haihuwa ne?
Haihuwa ku kuke ba da haihuwa?
Allah ne.
To kuma mai na gori?
Bai taɓa haihuwa ba?
Bai taɓa ba.
A baka san zafin su ba.
Ni wallahi kun bani mamaki.
To.
Mutane kun zama to wai ku ina kuka sa gaba ne?
Arama. Arama. Arama.
Ibro. Ibro.
Arama.
Ibro.
Za ka bar gurin nan ko ku sai mun tara ma rajam.
Sai na faɗi saƙon, sai na faɗi saƙon Allah tukuna.
To mu kuma in ka gama sai mu faɗi namu saƙon.
Yanzu ku kuna Allah fa ta yi wala taqrabu zina.
Da bi ba.
Na'am.
Innahu kana fahishatan wa maqtan azima.
Allahu akbar.
A Allah ta yi kada ma kai kusa da zina, domin ita zina ɗin nan wani al'amari ne mai girma.
Na'am. Kai. Malakwa ya jawo aya. Amma ni guri ɗaya ne baka burge ni ba. Tun da kake ja ayan nan, tun da kake karatun nan, tun da kake wannan lalube laliban da wannan kama kama. Ban taɓa ji an ce kala dare rawa'u dare
ba. Kwarai kuwa.
Amma ana cewa qala Allahu qala rasuluhu. Allah ya ce annabi ya ce.
Yawwa, yawwa, wannan mun sani.
Ko kuma kuna bakin ciki ya ce Allah ya ce annabi ya ce.
A ba ma bakin ciki.
To wallahi tallahi ina tabbatar muku.
Na'am.
Duk wanda yake yin lalata da ƴaƴan mutane sai an yi lalata da ƴarsa. Kai na taɓa gaya maka da Ko a tsakar gidan kai na taɓa gaya mata.
Allahu akbar.
Sai an jima, sai an jima.
Ko a tsakar gidan mutum ne sai an yi lalata da ƴarsa, annabi ne ya faɗi wannan. Ko zancen annabi na canji.
Allah gafarta mana.
A ai ba canji.
Ga gaji
ba canji.
Ba bara nake yi ba.
Ta. Kai Wato ka kwana biyu da yake yanzu gwamnati tana kula da malamai ka gama.
Allah na duba.
Mai gida, oh, abun mamaki mai gida, ka ba mu kunya a gari, ka bata mana suna ne, ka bata min suna, ƴaƴanmu ka bata musu suna, faɗa maka har jikoki da jikoki da ta taɓa kunne mai gida, ka bata mana suna a garin nan.
Wallahi sharrin shedan ne dan garama. Wallahi sharrin shedan ne.
Kaga dai dama ina faɗa maka ina cewa mai gida yaya ne, in na bi nan ka bi nan, in na bi nan ka bi nan, ina raba ka da kiwon akuya kana kyallata ayu. To yanzu mai gida ya zuwa gari ya waya. Yanzu dan Allah da Annabi ina amfanin wannan abu.
Wallahi sharrin shedan ne dan garama. Ki haƙuri. Kai. Ni sa'a ma na yi. Layi.
Kai ka ci ashirin na dukan ka aka yi shine ka zo na kake ce mun kaka da mutane uku. Ka zo na har ina fama maka ruwan ɗumi, ina neman maka jikon
tsamiya. Menene na bincike? Menene na bincike?
Duniya ne da mai gida ya ishi kowa riga da wando. Wallahi tala son barka ma in yayi yawa a jikin mutum yana masa lahani, wallanta na Allah wadare. Kai abun kirki ma da iyaka cika da duniya, wallanta na ba kai abun kirki ba. Gani ga wani da ya ishi wani tsoron Allah kuma jiki magayi. Gobe ma in wani ya ishe ka ishara to in ma bai ishe ka ishara ba gobe sai ka koma mai gida. To menene faɗa abin da yake cikin ka?
Ba haka ba ne.
To
wato abin ma da ya bani mamaki. Allah kowa ya zaburo da sanda sai da ya leƙa sai ya ce ayi ƙulu ne. Kowa ya leƙo sai ya ce ƙulu ne. Lai wannan kai. Uzu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Yanzu shaidanin kake kora.
Allah ka raba mu da shaitan. Allah ka raba mu da sharrin shaitan.
Amin.
Kai.
Mai gida wannan dai kai ka jawa.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Lafiya kika zo kike taru ba ke fata mu.
To mai gida ba dole na yi tagumi ba.
To ke ba marainiya ba.
To kwana uku na gaya maka sunan ƙanwata ta hanyar, amma har yanzu mai gida ba ka ce min wani abu akan wannan ba.
Yanzu kawai dan kin ce za ki suna ban ce komai ba shine abin da yasa kike tagumi. Aisha, da ke nake magana.
To ai malam dole ne ka san a ganni a gurin kwana uku fa yau.
To ni abin da bari in gaya miki dalilin da yasa na hana ki tafi. A musulunci akwai yadda ake zuwa unguwa, akwai kuma tsarin zuwa unguwa na mata. Na daɗe ina gaya miki cewa a lokacin Annabi sallama idan aka ga mace bata saka bata lulluɓe jikinta ba ta sa hijabi, sai a ce baiwa ce, sai a kama ta a yi mata faɗe. Duk matar da ba ta da hijabi matsayinta matsayin baiwa ce, zaune gari banza ce ita. Amma idan aka ga mace ta lulluɓe jikinta ruf, mai mutunci ce. Kuma Ƙur'ani da kansa ya nuna cewa ana zuwa unguwa, don Allah ya ce wa ƙarna fi biyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Mata ku zauna a gidajenku, idan fita ta kama ku kada ku yi fita irin fitar jahilai ta farko. Dantsan mace a waje kamar dantsan namiji, makyangaman mace nan a waje kamar makyangaman namiji, ina fa'ida da an ganta an ga baiwa an ga sakariya. Wannan shi ne dalilina na ɗinka hijabin nan na kawo kin ƙasa Aisha. Jan ƙasa ma dan mu zaki da shi. Na gaya miki na ce shari'a ta yarda mace ta saka kaya har ya ja ƙasa da kamu guda, ko ta shiga kashi babu komai, ya halatta ta sallah da kaya. Akwai hadisin Annabi akan wannan, in dai mace ce ba namiji ba. Namiji shi ne aka hana shi kayansa su ja ƙasa ba mace ba. Don Allah ki tsoron Allah ki ɗauko ki Aisha. Ni ba gajiya zan yi ba. Da Allah ki ɗauko daga ƙarƙashin wannan bakan akwatin zaki, da Allah ki kaɗe shi. In za ki tafi unguwa ki sa. Ko ba ki so mu shiga aljanna tare ne?
Ai mai gida me zai hana?
A to ki to ai zaki aiki kuwa.
To shi kenan.
Eh?
Kenan mai gida.
Ni wallahi har da yake ba ni. Sai sun kuyi da kake kamar wata sabuwar amarya.
A yau amarci ne tashi ko angwanci ne zan
Eh gani ne goshin ki na kyalli. Wallahi gani ne goshin ki na kyalli. Mu je kike.
To shi kenan.
Eh.
Ibro sana'an nan namu sun bi kafa. Ni da nan ne na rugu na gaya maka ashe ya datsa bakin ƙofa. Ya riƙa ihu jama'a. Kafin na wani ga jama'a zan ta tsanan daren nan ashe. Shi ma na gaya ma ta nake zan samu sauƙi wajen yi.
Ai na iska ne.
Na.
Na iska ne. Na nuna a gari.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ku a gari?
Ai ina nan. Aiki ne yawa.
Allah.
Aiki yawa.
Na wuni.
Lafiya Lafiya kalau.
lau.
Ni ma na fara sana'an yayanki.
Ha Allah sarki.
Eh.
Su kulu ke.
Eh. Kuma sana'an yayan naki noma karas.
Allah.
A halan ba. Ai sana'an kenan lambu. Ma shi ne na ga alaman abin da can na koma.
Ai kulu.
Na'am.
Na ji abin da ya faru.
Lai.
Ya jiki?
Ai da sauƙi sai da na gaya ma Ibro kar mu loda tumatirin nan. Me kai mu kai tumatir Onitsha? Mu sai da anan yake.
Saurara ki ji.
Gashi an yi asara.
Gaskiya. Yanzu dai kawai ƙarya ta ƙare. Kuma Allah Ubangiji shi ƙara tona muku asiri. Kun ga yanzu kan wannan abu kun zo gida yanzu kuna zama, amma da ba ku ba zaman gida.
Eh akan sana'an tumatirin man kari.
Kai bango a kun kwa zo ku zauna har ku zo ku tuttuɓe.
Eh sana'an tumatirin man kari shine kike murna.
Sam ku dai tsaya ku faɗi gaskiya kawai Allah dai ya sauke.
To man kai tumatirin mota ta bari mun yi asara shine kike murna.
A kulu ku dai ku tsaya ku faɗi gaskiya.
To
tura dai ta riga ta kai bango kawai.
To
ƙarya ta riga ta ƙare yanzu kuwa zo ku zauna gida kuma Allah ƙara tuna muku asiri iyakar aikin nan da kuke yi. Su kulu an sha duka.
To wata magana daban ke.
Allah dai muku sauƙi kawai.
To.
Kaga ba ban faɗi suna ba, an zo an zauna a gida. Da idan na gama idan su balle na.
Wato na ci duka.
Eh, ka ci duka.
To, na ci duka ko?
Ƙarya ta kare. A gida yanzu a zauna ko?
Ka ina ka da ke ka?
A'a, bari a ina da kan.
Ako kun sani, kun san inda kuka je, kun san aikin da kuke aikatawa wanda ake kawo ana duka. Wata rana duk sai aka kakkare ku.
Ni fa ban gane ma'anar dukan nan ba. Ko kai wani abu ne a gari?
To, ni ban ko kai ka gaya mata.
A'a. In kai wani abu, a'a. Au. Au.
Maganan zagayawa da aka yi da ni kenan kike nufi? Allah Allah da mata ta ce da yanzu ta je gida.
Suna wani mukami.
Eh, wai shi.
Kantoma. Kai. Kuma shi ne haɗa dariya.
To ba zan yi dariya ba?
To.
Ai abun ɓoye ne ya fito fili.
Na yi shiru.
Wato an narke ni an zagaya da ni.
Eh, ya yi kyau.
To.
Allah ƙara.
A. Ke.
Naka, tunda sana'ar nan taku ba barin ta za ku yi ba. Wata rana kan nan kai idan an jibge ka an raga mishi ba za a raga mishi ba.
Eh, je ki.
Sai ki sa a kashe shi.
Ai to daga ai ba ni ba rayuwarsa ba a hannun na take ba.
Ka ji fa.
Ku da kuka sani na tafi na An yi dai an
Ka ji fa. Ka ji fa. Ni na matsa maka ka taimaka ma Lado menene?
Kai.
Ka auri ɗiyar nan.
Nama ya faɗa bakin kura.
An kawo maka wani ajiya kenan.
Yar uwar matata tana nan.
Kai.
Allah.
An kawo maka ajiya?
Tana nan, wai za ta zauna a gidan da ce Eh.
ta zama ɗaki. Eh, ƙwarai kuwa.
Ta isa.
Lallai.
Ba zawara ce.
Nama bakin kura.
Wai sun kata ne saboda a haɗa da dangi ita ma ta ɗan samu matsuguni a nan.
Oh.
Ka kwai nama ya faɗa bakin.
Eh, a ƙwarai kuwa.
Zan yi kiwo a banza ne?
Ba zai yiwu ba. Ina. Kar ka zo ka riƙa danda tsama makahon doki ciyawa.
Ta.
Eh, ka san shi makahon doki.
Eh.
Bai san me ba shi ba.
A to, ka ni kwa ladan ka na jaka.
Kwarai kuwa. Wallahi.
Yehe.
Kai, Allah ce mai.
Kare na mai na.
Wadanda babu tsira, kwanciya ta fi.
Kwarai kuwa. Kai. A.
Kuma sai na yi kamar in tuba sai in tana.
Zuwa layin nan kare. Kai, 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 kai. Allah ya tsine maka albarka. Allah ya ƙara dawo da kai kuma nan layin. Za ka kuma yanda za mu yi da kai. In dai ni ne na ƙaru kwananka a garin nan. In dai turan ka rinka zuwa kana shiga gidajenmu, kana ta'annaci a gidajenmu, zan yi maganin ka.